Alhamdulillah, to yanzu an gano bakin zaren. Tun a kwanakin baya da jaruma Rahama Sadau ta fitar da wasu hotuna, aka yi ta ƙalubalantar ta saboda sun saɓa da shiga ta musulunci da al'adarmu ta Hausawa. Ake ta cewa to ita jaruma Rahama Sadau a ina ta koyo wannan abun, ko kuma me yasa ta wannan abun, an kasa ganewa. Wasu suna gani ma ko dai aljanu ne ko wani abu, aka ta surutai. To yau Allah ya kawo abin zahiri an gani. Wannan matar da kuke gani ba Rahama Sadau ba ce, kawai dai kwalliyarsu ta fuska ce ta zo iri ɗaya. Amma ita jaruma Rahama Sadau ɗin ita ta wallafa hoton wannan mata a Instagram ɗinta, inda ta yi mata murnar birthday ɗinta, wato ranar zagayowar haihuwarta. Wasu sun ɗauki cewa ma kamar Rahama Sadau ɗin ce ta ƙara fitar da wasu munanan hotuna. An fara cece kuce, sai kuma ya zamana aka wayarwa da mutane kai cewa a'a, ba Rahama Sadau ba ce wannan, wata ce a cikin celebrities na kudancin ƙasar nan. To abin da inda matsalar take faruwa, Rahama Sadau da ake ganin tana wannan hotunan, alaƙarta da wayannan celebrities na kudancin ƙasar nan ko na wajen ƙasar nan, su irin shigar da suke yi kenan, ita ce kwalliyarsu. To kuma dama malamai sun faɗa, duk wanda ya zauna da wani sai ya koyi ɗabi'arsa. A nan to ita jaruma Rahama Sadau ta ga wannan. Haka wannan ya zama ƙalubale ga iyaye, duk ɗabi'ar da ba sa son 'ya'yansu to kar su bar su su abokanci irin wa'annan mutanen masu munin ɗabi'a. Domin ba haka ba, a kwana tashi sai sun koya sun saki tarbiyyar da aka yi musu. Ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.